ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai albarka na Alhaji Buda Tsake da ke wannan anguwa ta Hausare, a daidai wannan banki na GT Bank a kan titin Bellaway a cikin wannan babban birni na Sokoto, domin ci gaba da karatun da ɗaya daga cikin malamanmu na sunna ya saba gabatarsuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, a cikin wannan littafi mai albarka na Jami'ut Tirmidhi. Yau muna yammacin Asabar, daren Lahadi, 17 kenan daren 18 ga watan Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447. Kamar kullun ko kamar yadda an ka saba, idan malam yana da wani uzuri yakan turo ni domin in gabatar da wannan karatun. A haka nan ma yau malam ya samu uzuri na tafiya, muna fatar Allah maɗaukakin sarki ya dawo da shi lafiya. Saboda haka ya turo ni domin in gabatar da wannan karatun na wannan littafin na Jami'ut Tirmidhi rahimahullah. Idan ba a manta ba, a yau za a tashi ne babi na 22, haka ne ko? Babin da malam ya samu suna babu ma ja'a annal walida ya akhudhu min mali waladi, hadisi na 1358. Malam ya ci gaba da cewa:
أعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: باب ما جاء أن الوالد يأخذ من مال ولده. حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا يحيى بن زكريا حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة قال حدثنا الأعمش عن عمارة بن عمير عن عمته عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أطيب ما أكلتم من كسبكم، وإن أولادكم من كسبكم. قال: وفي الباب عن جابر وعبد الله بن عمرو رضي الله عنه. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. وقد روى بعضهم هذا عن عمارة بن عمير عن أمه عن عائشة رضي الله عنها، وأكثرهم قالوا عن عمته عن عائشة رضي الله عنها. والعمل على هذا عند بعض أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم، قالوا إن يد الوالد مبسوطة في مال ولده يأخذ ما شاء. وقال بعضهم: لا يأخذ من ماله إلا عند الحاجة إليه.
Mana ya kawo wannan babin ya ce babu ma ja'a annal walida ya akhudhu min mali waladi, babu wanda zo domin ya magana game da halaccin mahaifi ya ɗiba daga dukiyar ɗansa, halaccin mahaifi Ya ɗibi dukiyar ɗansa, bi ma'ana ya sani ko bai sani ba, ya bashi ko bai bashi ba, da jin daɗin shi ko ba da jin daɗin shi ba. Ina fatan mun gane. Malaika mana hadisi ƙarƙashin wannan babin da wannan isnadin, ya ce haddathana Ahmad ibn Mani qala haddathana Yahya ibn Zakariya ibn Abi Za'ida qala haddathana al-Amash wa huwa Sulaiman bin Mihran an Umara ibn Umair an ammatihi. Wannan ammatuhu ɗin nan na nemi tarjama ta ban samu ba. Ibn Hajar bai yi tarjamar ta ba. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah Ubangiji ya kara mata yadda, qalat ta ce, sai dai hadisi isnadin ingantacce ne. Imam al-Bukhari ya ingantar da wannan hadisin a cikin Mishkatul Masabih, hadisi na 2770. Haka nan ma a cikin Irwa al-Khalil ya ingantar da shi a cikin hadisi na 1626. A cikin Sahihul Jami' as-Saghir ya ingantar da shi a hadisi na 1566. Sadaka hadisi ne da isnadi wanda yake ingantacce. Rashin sanin tarjamata bai da'afa hadisin ba, bai da'afa isnadin ba. An Aisha ta radiyallahu anha, daga Aisha Allah ubangiji ya kara mata yadda, qalat ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna atyaba ma akaltum min kasbikum, haƙiƙa mafi kyawun abinda za ku ci shine abinda kun ka nema daga ƙarhinku, abinda kun ka nema na ƙarhinku, wanda ku dai kasuwanci ne ka je ka yi, wanda za ka je ka nema ka ba da lokaci ka ba da ƙarfinka, ko kuma aikin ƙarfi da za ka je ka yi domin ka samu halaɗinka. Wannan shine mafi kyawun abin da za ka ci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina fatan mun gane. Ko da ya kasance aiki ne kake yi, aikin gwamnati ne, wani aiki ne na janga ne, wani aikin yini ne, kasuwanci ne kake yi wanda za ka saye abu ka je ka kasa, ko ka ba da a saida maka, ka ba wanda ya saida maka sallama shi, kai ka riƙe taka da sauransu. To wannan shine mafi kyawun abin da za ku ci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa inna auladakum min kasbikum, haƙiƙa kuma 'ya'yanku suna daga cikin neman ku. Sadaka babu komai a lokacin da ɗan yayi kuɗi ya wadata, kai kuma ka gaciya kai bari in zauna in ta ibada kawai, sadaka kawai sai kai ta cin dukiyar shi, ya riga ya wadata yanzu ɗan yana daga cikin neman ku shi ma ɗan. Mun gane ku. Ya tabbata a cikin wani hadisi wanda Ibn Majah ya fitar da shi, hadisi na 2375 da isnadi ingantacce, wanda yake duk wannan hadisin ne, sai dai lafazin shi cewa daga Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna li malan wa waladan, ni ina da dukiya kuma ina da ɗaya, wa inna abi yuridu an yajtaha mali, sai dai babana yana son ya kama ɗibar dukiyata, babana na son ya ɗibi dukiyata. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai anta wa maluka li abika, da kai da dukiyar taka dukkanin su na babanka ne. Muna hadisi ne ingantacce, mun gane. Bal ya zo a wani waje a wajen Imam Abu Dawud da cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai anta wa maluka anta wa maluka liwalidika, da kai da dukiyarka duk na mahaifinka ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara da wannan, kaga kenan nafsul hadith, sai dai an samu bambancin lafazi ne kawai. Inna auladakum min atyabi kasbikum kulu min kasbi auladikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa ƴaƴanku Suna daga cikin mafi kyawun neman ku. Sadaka ku ci daga neman 'ya'yanku, ku ci daga neman 'ya'yanku. Imam Abu Dawud da kuma Ibn Majah sun fitar da wannan lafazin, wanda Imam Albani ya ingantar da shi a cikin Mishkatul Masabih, hadisi na 3354. So da haka hadisi ne ingantacce. Kai ɗa, baka da dama ka hana mahaifinka dukiyarka. Ina fatan mun gane. Baka da dama yana son wani abu na dukiyarka ka hana shi. A baka da dama a cikin musulunci ka hana shi yana son wani abu na dukiyarka ka hana shi. To ina haihuwar take kenan? Me yasa ake haihuwa? Ba dan a huta ba? Eh, ba ga hadda annabawa suna son haihuwa ba? Domin me? Domin 'ya'yan su gade su, ko ba haka ba? Su kuma su huta. Baka je Annabi Zakariya ba? Allah ban sarki na ambatan mana wa Zakariya idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah ban sarki ya ce ka ambata musu Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, yayin da ya kira ubangijinsa, ya Ubangiji, kada ka bar ni makaɗaici, ni kaɗai ban da ɗa, duk da yake kai ne mafi alkhairin masu gado, amma dai ina son mai gado na, ya Allah, Allah ka bani ɗa ya gade ni. Saboda haka ɗa idan Allah maɗaukakin sarki ya baka shi, ka huta. Lokacin da ya kai ƙarhin shi yana yin wasu ayyuka, to ba sai ka yi ba. Mun gane? Yana iya ta ya ka aike shi ce wani, shi kenan sai ka wakilta shi kawai ya je ya ce wani. Mun gane? Yana nema ya samu dukiya, to kai ba sai ka je ka nemi dukiyar ba, shi kenan tashi ta wadatar da kai. Ka ɗibi dukiyar shi ka yi abin da ka ga dama a cikinta. Ka ɗibi dukiyar shi ka yi abin da ka ga dama a cikin dukiyar nan. Kana da wani da kake son cikin 'yan uwan shi a taimaka mai, ka ga idan ka ce ya taimaka mai bai iya tsayawa ma ya saurare ka, ƙila bai son taimaka mishi. Ina fatan mun gane. Kawai kai ka san inda dukiyar take, ka san wajen ajiyar dukiyar, kawai ka je ka ɗibi dukiyar ka taimaka ma wanda kake son taimaka ma da ita. Ina fatan mun gane. Ka ɗibi dukiyar ka ci, sannan ka ɗibi dukiyar ka taimaka ma wanda kake son taimaka ma da ita, idan shi bai iya taimaka ma wasu 'yan uwa ne da kai kana son ya taimaka musu. Ina fatan mun gane. Saboda haka dukiya ta ɗa kamar dukiya ce ta mahaifi, yana da damar ya tasarrufi a cikinta, ya jujjuya ta, kamar yadda wannan hadisin ya tabbata ya inganta. Ba za mu kula da saɓanin malamai da suka samu game da hukuncin da a cikin wannan hadisin ba. Yace in ji Abu Isa Tirmidhi rahimahullah, yace wa fil babi an Jabirin radiyallahu anhu wa Abdullahi bin Amr, ay Abdullahi bin Amr bin As radiyallahu anhum ajma'in. Yace hada hadithun hasanun wa qad rawa ba'dhum hada an Umara ibn Umair an ummihi, maimakon an ammatihi. Mun gane ko? Sai wasu suka ruwaito an ummihi an Aisha radiyallahu anha. Sai dai Imam Tirmidhi ya ce wa aktharuhum qalu an ammati, sai dai mahi yawan ruwat da suka ruwaito daga gare ta sun ce an ammatihi ne ba an ummihi ba, an Aisha radiyallahu anha. Wal amalu ala hada inda ba'd ahli al-ilm, aiki yana akan wannan hukuncin amma a wajen wasu daga cikin ma'abuta ilimi, saboda me? Ba kowa wannan hadisin ya kaima ba, ba kowa wannan hadisin ya kaima ba a cikin sahabbai, ba kowa ya ji wannan ba. Sadaka waɗanda ba su ji wannan ba, ba mamaki don sun taya akan wani ijtihadi wanda ba wannan hadisin ba, saɓanin hukuncin da a ciki. Ina fatan mun gane. Amma dai mu me za mu ɗauka mu da hadisin ya kawo ma shine za mu ɗauki hukuncin da a cikin mu yi aiki da shi. Ina fatan mun gane. Ba za mu kula da saɓanin sahabbai na cewa wasu sahabbai ba su ɗauki hukuncin da a ciki ba. A'a, mu muna dubi zuwa ga abin da ya shafi ingancin hadisin, domin mun san cewa wasu sahabbai yana yiwuwa ba su samu hadisin ba ne. Baiwa ma sahabi ya samu hadisi ya ƙi aiki da hukuncin da a ciki. Ina fatan mun gane. To haka Imamu Tirmidhi ya ambata.
Min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam, wa gairihim, da wasunsu na daga tabi'ai da wasunsu, wa'anda hadisin bai kai musu ba, ko kuma wa'anda suke daga cikin atba'ut tabi'in, wa'anda su kuma hadisin hanyar da ya zo musu bai inganta a wajensu ba. Hanyar da ya zo musu, ya zo musu da wani isnadi wanda bai inganta a wajensu ba, saboda haka suka aje shi, suka ki aiki da shi, suka yi aiki da wani hukunci wanda ba shi ba. Ƙalu, sun ce, inna yadal walidi, haƙiƙan hannun mahaifi, mabsutatun, shimfiɗaɗɗiya ce, fi mali waladihi, a cikin dukiyar ɗansa. Hannun mahaifi shimfiɗaɗɗe ne a cikin dukiyar ɗansa, ya ɗibi, ya akhudhu ma sha, ya ɗibi duk abin da ya so a cikin dukiyar shi, ya ce ya kyauta. Ina fatan mun gane, har dai in dukiyar tana da yawa, ya ga dukiyar nan tana da yawa, dama shi mahaifi yana tausayin ɗan, ai ba zai iya ɗibar dukiyar ta yadda za ta ƙare ba, bai yin haka. Amma ya san dukiyar tana da yawa, mun gane, sai ɗibi gwargwado yadda zai ci, kuma gwargwadon yadda shi ma zai yi sadaka, ya yi kyauta, mun gane, duk a cikin dukiyar, dukkanin shi duk kasbi abi, mun gane ko, dukkanin shi duk kasbihi ne, mun gane. Saboda haka sai ya aikata haka a ciki, halat malat. Ba za a tambaye shi lahira a ce me yasa ka ɗibi dukiyar ɗanka ba tare da sanin shi ba. Amma shi ɗan da zai ɗibi dukiyar mahaifin ba tare da sanin shi ba, da ya swata. Mun gane, swata yi. Shi dole sai da sanin mahaifin, sai in idan ya bashi. Shi ma mahaifin sai ya yi taka tsantsan wajen idan ba ɗan shi kaɗai yake ba, wajen ganin ya yi adalci tsakankaninsu idan ma zai bashi dukiyar. Amma shi mahaifi ba ruwan shi, kawai dukiyar ɗan shi ce, ya riga ya tara dukiyar, tun mi ga jira ka huta muna. Mun gane, shi yasa za ka tarar da lattijawa a masallacin harami Makka ko masallacin harami Madina, sai ka tarar da shi, shi kawai ko ina bai zuwa, ko ina bai zuwa. To ɗan shi yana da dukiya, kawai shi tasarrufi yake a cikinta, ko ina bai zuwa, kawai yana masallaci, ya tare masallaci. To me za ka yi? Ina fatan mun gane. Kana da wanda yake iya zuwa ya nemi dukiyar, to kai kawai yanzu kana ganin kana fuskantar kabari, sai ka wahal da kanka kana zuwa kana neman dukiya. Ka dai zauna a cikin masallaci kai ta ibada ko? Shi ma idan yayi haka ya shimfiɗa ma mahaifin dukiya, shi ma sai Allah ya kawo mai ƙarshen rayuwar shi, shi ma 'ya'yan shi da za su shimfiɗa mai dukiya, shi ma ya koma ya ta ibada. Ina fatan mun gane, ko ba haka ba? Bahaushe ke cewa kama tudinu tudanu, ko ba haka ba? To saboda haka kamar yadda ka yi haka ake maka. Amma shi Allah masarki abin da yake cewa, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan? Shin ko a sakamakon kyautatawa ya kasance in ba kyautatawa ba? Kaga wannan alaka akwai ta ko? Ta ce haka ma tudinu tudanu ko? Sakamakon kyautatawa shine a kyautata maka. Idan ka kyautata ma mahaifinka, kai ku Allah zai baka ɗan da zai kyautata maka. Amma kana nan kana faɗa da mahaifinka akan dukiya, kana nan kana faɗa da mahaifinka akan dukiya, wai kana ganin kai kana abin nan, me yasa zai ce ka bashi kaza, me yasa zai ce ka gina mai kaza, me yasa zai ce ka yi kaza da dukiyarka baka so ka yi ba? Mun gane, sai ya ce yana son ka yi, sai ya ce yana son ka bashi dukiya, za ka bashi. Ya zo ya ɗibi abin da yake so cikin mana, ya yi abin da yake so. Kana da dukiya, yanzu sai ka mutu ka barta, baka shinhiɗa ma mahaifinka ba, sai ka bar ma 'ya'yanka, su kuma ba za su iya maka masa da ƙatul jariya a cikinta ba. Ina fatan mun gane. Sadaka ka shimfiɗa ma mahaifin dukiyarka, sai Allah sarki kai koyi maka albarka, sai ya baka 'ya'yan da za su shimfiɗa maka tasu dukiya. Ina fatan mun gane. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. To shi na Imam Tirmidhi ya ce wa qala ba'dhum, sai dai wasu daga cikin su sun ce la ya'khudhu min malihi illa inda al-hajati ilai, bai ɗiba daga cikin dukiyar ɗan shi face a wajen buƙata zuwa ga dukiyar. Ƙwarai da gaske, dama shi mahaifi ai ba zai ɗibe ta sai yana da buƙata, kuma haka ba zai ɗibe ta ya almabazananci ba, kuma haka ba yana ɗiba ta ya kama tussuwa ko ya kama ƙonewa, ba zai yi haka ba. Saboda yana tausaya ma ɗan, ko ba haka ba?
Amma shi ɗa a lokacin da yake satar dukiyar mahaifin shi, ba almubazaranci yake ba? Duk ku tsaya ku duba ku ga 'ya'yan da suke satar dukiyar mahaifayyansu, kaga almubazaranci yake. Wani idan ya sata kawai zai je gidan giya, gidan mata, gidan karuwai, ya je ya tudda kuɗin ya ba da yadda ya ga dama, abokan shaye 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 ya ɗiba ya ba su. Kuma haka suke yi ba? Amma shi mahaifi ba haka zai yi da dukiyar ɗan shi ba. Shi mahaifi idan ya ɗibi dukiyar ɗan shi, sai abu mai amfani zai sa a ciki. Saboda haka sai ka shimfiɗa mai dukiya ya ɗiba ya abin da ya ga dama a cikinta. Mun gane? Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ji kan iyayenmu. Sai mana ya ci gaba da cewa:
باب ما جاء في من يكسر له الشيء ما يحكم له من مال الكاسر. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود الحفري عن سفيان الثوري عن حميد عن أنس رضي الله عنه قال: أهدأت بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم طعاما في قصعة، فضربت عائشة القصعة بيدها فألقت ما فيها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: طعام بطعام وإناء بإناء. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. حدثنا علي بن حجر قال أخبرنا سويد بن عبد العزيز عن حميد عن أنس رضي الله عنه: استعار النبي صلى الله عليه وسلم قصعة فضاعت فضمنها لهم. وهذا حديث غير محفوظ، وإنما أرى لعندي سويد الحديث الذي رواه الثوري، وحديث الثوري أصح. اسم أبو داود عمر بن سعد.
Na'am. Mana ya mana wannan babin ya ce: babu ma ja'a fi man yuksaru lahu shay'u ma yuhkamu lahu min malil kasir. Babu wanda ya zo domin magana game da wanda za a kare mai wani abu, abin da za a yi mai hukunci da shi na daga dukiyar wanda ya kare mai wannan abin, na daga dukiyar wanda ya kare mai wannan abin. Sai ya kama na wannan hadisin ƙarƙashin wannan babin, ya ce: haddathana Muhammadu ibn Qailan qala haddathana Abu Dawud al-Hafari, shine kamar yadda ya fassara shi, shine Umar ibn Sa'id ibn Ubaid, an Sufyan wa huwa ibn Sa'id ibn Masruq الثوري، عن حميد وهو ابن أبي حميد الطويل، عن أنس وهو أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أنس بن مالك الله ubangiji ya kara mishi yadda ya ce: أهدت بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم إلى النبي صلى الله عليه وسلم طعاما في قصعة. Wata daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kawo kyautar abinci zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam fi qas'atin, a cikin kwacciyar da an ka yi talaka. Mun gane me za mu ambace ta? Wasu na fassara ta da tangaras. Akushi ne, a cikin akushi wanda yake kaga shi da laka ake yin shi da karmatako, saboda haka fashewa yake yi. To a cikin akushi, yaushe ne ta aiko? A cikin ranar da ba ranar ta ba. Mun gane ku? A cikin ranar da ba wajenta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan ranar ba. Mun fahimta? Sai ta aiko mai da kyautar abinci. Wace ce? Sun yi saɓani, riwayoyi sun zo kusan guda huɗu. Wata ruwaya ta zo da cewa a wadda ta aiko abincin nan ita ce Hafsa. Mun gane ku? A mun san Hafsa radiyallahu anha ta kasance ɗakinta yana dibin ɗakin Aisha radiyallahu anha.
Saboda haka za ka ga kusan koyaushe suna tare, waje guda suke hira. Saboda haka kakkiyoshi su ce ba su hira tare. Mun gane ko? Ki ce ba ki hira da kishi yake, ba ki son kullun tana wajen ki. Mun gane ko? Wannan ya saba ma yadda matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke aikata. Duk yadda za ku yi kishi ku mata, to ku tsaya ku dibi yadda waɗanda suka gabace ku sun ka aikata kishi. Yanzu ga wani kishi nan za ku gani sun yi kishin, suna da kishi, ba kishi abba su yi ba. To saboda haka sai ku tsaya kakkuce iyaka, kada kishin ya kai ku ga hasada. Akwai kishi, akwai hasada. Idan kishin ku ya wuce nasu, to ya tashi daga kishi ya koma hasada. Ku tsaya ku daidaita kishin ku daidai da nasu, kar ku wuce iyaka. Kishi ga mace wajibi ne sai ta yi kishi, ba macen da bata da kishi. Sadaka kowace mace tana da kishi, ko ba haka ba? To amma dai ana son a yi shi a katsaka, ka a wuce iyaka, kakki wuce iyaka ya kai ki ga hasada kishiya. Dan ki zauna da ita kullum kuna hira ba wani abu ba ne, kullum ya zama ta zama abu ke hira ki, kullum tana wajen ki ko kullum kina wajen ta, ba wani abu. Wannan bai hana ku kishi, amma dai wannan kuma yana sassauta muku kishi, kuma kun yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wacan su tana da tata hujura keɓance, mun gane ko? Kowacen su da nata muhalli da ɗakin ta da wajen a huta wata keɓance. Amma kuma duk da haka sai sun zo sun haɗu da juna suna hira da juna. Kullun sai sun zo sun haɗu da juna suna hira da juna. To sadaka kuma sai ku riƙa yin haka nan. To mun ji muhari ba ranar ta bace sai ta aiko wannan. Wasu suka ce ita ce Hafsa, ko wasu suka ce Safiya ce radiyallahu anha, wasu suka ce Maimuna ce radiyallahu anha, wasu suka ce Zainab ce bintu Jahsh radiyallahu anha. Sannan Ibn Hajar ya rinjayar da cewa ita ce Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, ita ce ta aiko da wannan abincin, ita ce ta aiko da wannan abincin. Da ta aiko shi a cikin wannan akushin, sai Aisha radiyallahu anha sai ta yi kishi. Fa darabat Aishatul qas'a biyadiha, sai Aisha radiyallahu anha ta sa hannu ta buge wannan akushin, ya kwaɗi ya wace, da abincin da akushin duk sun ka wace. Sai ta aiko nata, mun gane, ta aiko nata abinci cewa ya za a yi ranar da ba take ba ki to ki aiko abinci, ai ke san rana ta ce. Mun gane, wa ya ce ki aiko abinci? Kaga kishi kenan ko ba haka ba? Kaga wannan kishi ne. A fa'alqat ma fiha, sai ta tudda abin da a cikin wannan akushin. Kaga wannan mi ya jata? Kishi ya jata, kamar yadda ya zo a cikin lafazin Bukhari, wanda a ɗan bambancin su kaɗan ne, shi ma daga Anas bin Malik, dukkaninsu da isnadin Humaid ibn Abi Humaid at-Tawil. Yana cewa, in ji Anas bin Malik radiyallahu anhu, arsalat ihda ummahatil mu'minina bi sahfatin fiha ta'amun. Ɗaya daga cikin matan muminai, ɗaya daga cikin, astaghfirullah, ɗaya daga cikin uwayen muminai ta aiko da abinci da wani akushi wanda yake akwai abinci a cikin shi. Fadarabatil lati annabi sallallahu alaihi wasallam fi baitiha yadal khadim. Sai wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a gidanta sai ta buge hannun wannan mai hidimar da ta ɗauka abinci domin ta kawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda an ka aiko. Fasaqatat sahfa, sai wannan akushin ya kwaɗi. Fanfalaqat, sai ta wace, wannan akushin ya wace, abincin ya wace. Fa jama'an nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara abincin filaq sahfa, ya tattara wannan guntun guntun akushin, ya tattara kuma abincin tare da guntun guntun akushin. Thumma ja'ala yajma'u fiha ta'am, ko kuma ya kwara tara wannan guntun guntun akushin, sannan sai ya kasance yana tara abincin a cikin guntun guntun akushin nan da ya hada, alladhi kana fi sahfa, abincin nan da ya kasance a cikin wancan akushin. Wa ya kula, yana cewa garat ummukum, Mahaifiyarku ta yi kishi. Thumma habasa al-khadim. Idan dai ummahatul mu'minin, waɗanda suke iyayen muminai, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka fi kowa daraja a cikin matan duniya kaf, kamar da Allah sarki ya tabbatar da wannan, yana cewa ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya ku matan Annabi, ku ba tamka kuke da kowa ba daga cikin mata kaf, in ji Allah. Ba ku tamka da kowa daga cikin mata. Wannan yana nuni game da matan duniya kaf. Me yasa ayat take nuni game da matan duniya kaf, ba wadda an ka fidda? Saboda farko Allah maɗaukakin sarki ya yi musu hazar ne, ya yi musu gargaɗi ne. Mun gane? Idan kuma yabo ya shigo bayan gargaɗi, to ana dibin nau'in na yabon. Domin me? Domin yabon nan yana nuni game da cewa wancan gargaɗin da an ka yi ba shi ya kada muku matsayi ba, ga matsayinku. Ina fatan mun gane. Allah ɗan sarki abin da ya fara ce musu, ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'azabu du'fain. Haka ne ko? Haka Allah ɗan sarki ya ce ko? Yudha'af laha al'azabu du'fain wa kana dhalika 'ala Allah yasira. Allah ɗan sarki ya ce, ya ku matan Annabi, duk wadda ta yadda ta zo da alfasha daga cikin ku bayyananna, Allah ɗan sarki zai ruɓanya mata azaba lunki biyu. Sai Allah ce ai wannan mai sauƙi ne gare shi, dan kakku dibi matsayinku. Allah ce kakku dibi matsayinku, kuna ganin matan Annabi kuke. Allah ɗan sarki ya ce shi wannan mai sauƙi na gare shi, yana iyawa. Mun gane ku? Sai Allah ɗan sarki ya ƙwace waɗanda suke masu karatu. Kai yanzu mai karanta Alkur'ani sai an ka ƙwace ka, cakakka ji wannan gargaɗin da an kawa matan, ka ɗauke su ba kowa ba, don ka ji Allah sarki ya ce yi musu azaba mai sauƙi na gare shi. A'a, matan nan da ka gani duk duniya sun yi kowaɗanne mata daraja, in ji Allah. Sai Allah sarki ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Sai Allah sarki ya ce ya ku matan Annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ne kuke da darajar da babu wasu mata, ba ku da tamka cikin matan duniya kaf a wajen daraja, in ji Allah. Ba ku da tamka. Kada ku ji an gaya muku irin wannan gargaɗin, da wanda zai saurare shi ma kada ya ji an gaya muku irin wannan gargaɗin ya yi zaton cewa a to ai daraja an baku da shi yasa an kai muku wannan gargaɗin. Shi yasa Allah man sarki ya ce yi muku azaba ya linka muku biyu mai sauƙi na gare shi. A'a, darajar ku ta zarce ta kowace mata duniya kaf. To idan dai darajar su ta zarce ta kowace mata duniya kaf, kuma bai hana su suka yi kishi ba har suka aikata irin wannan, bal wadda ta yi wannan ita ce wadda darajar ta ta zarce ta mata ga baki ɗai kaf alal itlaq. Ita ce Aisha radiyallahu anha. Ita ce wadda an ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ka fi so ga baki ɗaya a duniya, ya ce Aisha. Ita ce wadda Allah man sarki ya zaɓa a cikin matan duniya kaf wajen ilimi. Babu macen da ka takaita ilimi duk duniya kaf. Allah bai yi wata mace da ta kaita duniya ba, kuma ba za a yi ta ba. Ita ce ta fi kowace mace ilimi ga baki ɗaya alal itlaq. To saboda haka kaga ita ce dama Allah man sarki ai yana zaɓa masu ilimi ne ko akan waɗanda ba su kai su ilimi ba. Allah man sarki na cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaga darajojin waɗanda Allah na ɗaga darajar waɗanda suka yi imani daga cikin ku, duk masu daraja ne in ji Allah, duk mai imani mai daraja ne. Sai dai walladhina utul ilma darajat, waɗanda aka ba ilimi Allah man sarki ya ce an ɗaga su sukan da darajoji. To kaga kenan ita kasancewar ta tafi kowace mace ilimi, kenan ita ce kaka a duniya ya za ta kasance? Ita ce ta fi kowace mace daraja a duniya a wajen Allah.
Mun san dama an yi kai da kawo wajen auna falalarta da falalar Khadija, ko ba haka ba? To idan muka ɗauki wannan ɓangaren na ilimi, sai mu ga cewa alal itlaq babu wata mace da ta kai ta daraja kwata-kwata. Saboda me? Saboda wannan ilimin da Allah sarki ya fifita ta da shi. To ita ce ta aikata wannan, ta buge akushi saboda kishi. Saboda haka kenan dan ka ga mace ta yi kishi a cikin abin da bai wuce iyaka ba, to kada ka gale yanda, ko ba haka ba? Wani hadisi ya zo wanda yake bai da isnadi wanda yake ingantacce, wanda yake cewa inna Allaha kataba al-ghayrata 'ala nisa, inna Allaha ta'ala ko inna Allaha azza wa jal kataba al-ghayrata 'ala nisa. Hakika Allah mu baya da ɗaukaka ya wajabta gira abin da ai shahi kishi akan mata. Saboda mata dole sai sun yi kishi, sai dai kada ku wuce iyaka. Ku tsaya ku yi koyi da wa'annan matan, ku tsaya ku yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi koyi da matan sahabbai a cikin kishi. Kada kishin ku ya wuce iyaka, kada ku ya kai hasada. Mun gane ku? Amma tabbas dole sai kun yi kishi, amma dai kishin ku ya tsaya a nan, kada ya wuce iyaka. Haka nan ma hadisin yana koyar da mu irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da adalci tsakankanin matan shi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce saboda ya yi son ta sama ga kowa ba, abin da ta aikata shi kenan ya tahi. Mun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam adalci yake yi tsakankanin matan shi, saboda haka sai ya yi adalci, sai ya rabo na adalci salawatullahi wa salamuhu alaihi. Sai ce to akushi da akushi, abinci da abinci. Ya aika ma ita Aisha radiyallahu anha akushin da ta kare, ita kuma ya aika ma Zainab bintu Jahash akushin Aisha da ingantacce lahiya lau. Kaga adalci ke. Ina fatan mun gane. Wannan yana karantar da mu cewa mu tsaya mu yi adalci tsakankanin matan mu. Allah ubangiji ka ba mu ikon yi, Allah ka ba mu ikon aikatawa. Na'am. Sai hadisi na gaba, ka karanta shi ko? Yace haddathana Ali ibn Hujr qala haddathana Suwaid ibn Abdul Aziz an Humayd wa huwa ibn Abi Humayd at-Tawil an Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ista'ara qas'atan fada'at fadaminaha lahum. Wannan cewa yana cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ari wani akushi, sai wannan akushin ya ɓace, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya wannan akushin. To wannan Imam Tirmidhi yayi ta'aliki, yayi ƙarƙashin shi ko, yana cewa hadha hadithun gairu mahfuz. Wannan hadisi ne wanda ba mahfuz ba. Me yasa zama shad? Saboda ya ci karo mukhalafatul maqbul ala man huwa aula minhu, mukhalafatul maqbul ala man huwa aula minhu. Wanda yake ana iya karɓar hadisi ne sai ya saba ma wanda ya fi shi cancanta. Kun ga duk hadisi guda ne, duk hadisin Humayd bin Tawil ne daga Anas radiyallahu an, sai dai shi Suwaid bin Abdul Aziz a nan ya saba ma Sufyanu Thawri. Mun gane ya saba ma Sufyanu Thawri wajen ma'anar hadisin, kuma duk hadisin guda ne. To wa za mu rinjayar da shi? Sai mu dubi wanda ya fi cancanta a rinjayar da ruwayar shi. Kaga Sufyanu Thawri imamun, ko ba haka ba? Ba za mu ce mai suka ba ma, imamun ne, ko ba haka ba? Muhaddithun wa faqih, ko ba haka ba? Za ka je fiqh sai a ce maka wa qala Thawri, ga ra'ayin Imam Thawri a cikin fiqh, ko ba haka ba? To shi muhaddis ne wa faqih wa imamun ne. Saboda haka kaga za a rinjayar da hadisin shi akan wannan, sai ya kasance hadisin shi shine mahfuz, shi kuma wannan shine shadh. Shi yasa ya ce gairu mahfuz. Mun gane ko? Sai a jingina kuskuren zuwa ga shi Suwaid ibn Abdul Aziz. Mun gane ko? Na'am. Wallahu ta'ala alam. Yace wa hada hadithun gairu mahfuz wa innama arada indi Suwaidun alhadith alladhi rawahu ath-Thawri.
Ya ce a wajena shi Suwaid ya yi nuhin hadisin nan da Sufyan Thauri ya ruwaito, sai ya saba mishi, saboda haka ya zama shaz, wancan ya zama mahfuz. Wa hadisin Thauri asah, shi ko hadisin a Sufyan Thauri shi ya fi inganci, domin baka hada shi da Suwaid. Ismu Abi Dawud, sai ya fassara mana wancan Abu Dawud, mun gane ko, da ya zo mana ya ce sunan shi Umar ibn Sa'ad. Idan akwai lokaci sai mu kara da wannan babin.
باب ما جاء في حد بلوغ الرجل والمرأة. حدثنا محمد بن وزير الواسطي قال حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق عن سفيان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في جيش وأنا ابن 14 فلم يقبلني، فعرضت عليه من قابل في جيش وأنا ابن 15 فقبلني. قال نافع: وحدثت بهذا الحديث عمر بن عبد العزيز فقال: هذا حد ما بين الصغير والكبير. ثم كتب أن يفرد لمن يبلغ 15. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان بن عيينة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو هذا، ولم يذكر فيه أن عمر بن عبد العزيز كتب أن هذا حد ما بين الصغير والكبير. وذكر ابن عيينة في حديثه. قال نافع: فحدثنا به عمر بن عبد العزيز فقال: هذا حد ما بين الذرية والمقاتلة. قال: هذا حديث حسن صحيح، والعمل على هذا عند أهل العلم، وبه يقول سفيان الثوري وابن المبارك والشافعي وأحمد وإسحاق، يرون أن الغلام إذا استكمل 15 سنة فحكمه حكم الرجال، وإن احتلم قبل 15 فحكمه حكم الرجال. وقال أحمد وإسحاق: البلوغ ثلاثة منازل: بلوغ 15 أو احتلام، فإن لم يعرف سنه ولا احتلامه فالإنبات، يعني العانة.
Malaka wannan babin na gaba ya ce babu ma ja a fi haddi bulugin rajuli wal mar'a. Babu wanda ya zo domin magana game da iyakancewa shekaru na balagar namiji da kuma mace. Bakin shekarun da an ka iyakance na balagar namiji da kuma mace. Ya ce haddathana Muhammadu ibn Wazir الواسطي قال حدثنا إسحاق بن يوسف الأزرق عن سفيان عن عبيد الله بن عمر النافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: عرضت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في جيش. Yace an bijiro da ni, in ji Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, fi jeshin, a cikin wasu sojoji. Yaushe ne aka bijiro da shi? Shine lokacin da aka yi yaƙin Uhud. A lokacin da aka yi yaƙin Uhud aka bijiro da Umar, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma, a cikin wasu sojoji. Wa ana ibn 14, lokacin ina ɗan shekara 14. Mun gane ku, ban kai 15 ba. Falam ya ƙabal ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓe ni ba, sadaka bai bani dama in yi yaƙin Uhud ba, saboda haka ba da shi aka yi yaƙin Uhud. Mun gane, yana ɗan shekara 14 Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai da shi, wa ya bijiro da shi? Shine Umar, baban shi, radiyallahu anhu, domin ya yaƙi, ya hito yaƙin Uhud. Mun gane ko? Sai ya kasance bai karɓe shi ba. Saboda haka mu kuma yau a duk inda ake cewa wannan abin addini ne, amma ana ganin cewa kamar za a wahala, sai mu noke 'ya'yanmu ko ba mu son su wahala. Amma in neman duniya ne, komi wahala, sai mu ce bari mu kai 'ya'yanmu. Su kuma sahabbai ba haka suke yi ba. Abinda suke dibi wanda za a samu tijaratan lan tabur, kasuwancin da ba a faɗuwa, a nan suke kai 'ya'yansu. Ko da ana cinkan cewa 'ya'yan nan na iya salwanta a can, kaga kamar jihadi, za su tura 'ya'yansu su ce su je su yi ta jihadi. Ina fatan mun gane. Amma mu a yau inda muke dubi, in dai addini ne, to yana ganin kai ba zai tura ɗan shi ba in dai akwai wahala. Amma in dai duniya ce, to komi wahala can zai tura ɗan shi. Wannan raunin imaninmu ne. Wannan yana nuni game da raunin imaninmu. Allah ka agaje mu. To saboda haka ya bijiro da shi lokacin, falam ya qabal ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓe ni ba. Fa uridtu alaihi min qabil fi jaishin. Sannan wata shekara sai aka sake bijirowa da ni. Mun gane ko? A wata shekara ta gaba sai aka sake bijirowa da ni a wani yaƙi, yaƙin Ahzab. Mun gane ko? A yaƙin Ahzab aka sake bijirowa da ni. Wa ana ibnu 15, alhali ina ɗan shekara 15. Faƙabila ni, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya karɓe ni. Saboda haka da shi aka yi yaƙin Khandaq, da shi aka yi yaƙin Ahzab, amma ba da shi aka yi yaƙin Uhud ba, domin lokacin yana ɗan shekara 14, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba shi dama ba. Amma lokacin da ya kai ɗan shekara 15, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama. To wannan shi ya kawo wannan ijtihadi. Ina fatan mun gane. To shine yake cewa a qala Nafi, Nafi ya ce, Maula Abdullahi bin Umar, fa haddathtu bi hadha alhaditha Umar ibn Abdul Aziz, sai ni ba Umar ibn Abdul Aziz labari game da wannan hadisin. Fa qal, sai Umar ibn Abdul Aziz sai ya ce, hadha haddu ma bayna as-sagir wal kabir. Wannan shekara 15 ɗin shine abin da yake iyakancewa tsakankanin babba da ƙarami, shi yake rarrabewa. Bi ma'ana, idan mutum ya kai shekara 15 kenan, ya tashi daga zama yaro ya koma baligi. Saboda haka daga nan ana hana shi shiga gidaje, duk inda ba wajen muharraman shi ba, mata ana hana shi shiga. Ina fatan mun gane. Na'am. Ya ce sun makataba, sannan sai ya rubuta zuwa ga gwamnonin shi, zuwa ga ciyamomin shi, an yufrada liman balagal 15, da cewa a farlanta game da duk wanda ya kai shekara 15, duk abin da ake farlantawa ga wanda yake a baligi, shi ma a farlanta mishi. Saboda mi? Saboda ya riga ya kai balaga. Ina ya samu wannan ijtihadin? Saboda ijtihadin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma dama ya fito jihadi yana ɗan shekara 15, ya hana shi, bai ba shi dama ba lokacin da yake ɗan 14. Sai ce to ai shi kenan, ana nihin kenan 15 ya kai balaga, ana nihin 15 ya kai balaga. Ina fatan mun gane wannan ijtihadin na Umar ibn Abdul Aziz. Yace haddathana ibn Abi Umar, haka nan ma Abu Umar ya ba mu labari. Abu Umar shine Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar, Muhammad ibn Yahya ibn Abi Umar yana cewa qala haddathana Sufyan ibn Uyayna an Ubaidillah ibn Umar, shine al-Umari al-Musaggar, an Nafi' maula Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, an Ibn Umar radiyallahu anhuma, an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwa.
Kwatankwacin irin wannan hadisin. Walam yadhkur fihi, sai dai bai ambata a cike ba, anna Umar ibn Abdul Aziz, cewa Umar bin Abdul Aziz kataba anna hadha haddu ma bayna as-saghir wal kabir, ya rubuta zuwa ga gwamnonin shi cewa wannan shine abin da yake iyakancewa tsakankanin ƙarami da babba. Wa zakar Ibn Uyayna, Ibn Uyayna ya ambaci cewa fi hadisihi, a cikin hadisinsa, qala Nafi, Nafi ya ce, fa haddathtu bihi Umar ibn Abdul Aziz, nibba Umar bin Abdul Aziz labarin wannan hadisin, fa qala hadha haddu ma bainal dhurriyyati wal muqatila, wannan shi yake nuni game da abin da yake iyakancewa tsakanin zurriya, yara ƙanana, wal muqatila, da kuma waɗanda suke masu yaƙi, waɗanda za a iya ba dama su hita yaƙi, su ne waɗanda sun ka kai su hita yaƙi balagaggu. Mun gane ko? Na'am. Nan da ya ce an yufraba, shine bi ma'ana a farlanta ma duk wanda ya kai shekara 15 yaƙi, a farlanta mishi yaƙi idan ya kai shekara 15. Ya ce hada hadisun hasanun sahih, wannan hadisi ne wanda yake hasan sahih. Wal amalu ala hada inda ahli ilm, aiki yana akan wannan a wajen ma'abuta ilimi na cewa ana amfani da gano balaga daga shekara 15 ta mace ko ta namiji. Wa bihi ya ƙulu Sufiyanu Thauri, da wannan ne Sufiyanu Thauri yake ambato. Min yassa Imamu Tirmidhi ya ambaci wannan? Saboda Sufiyanu Thauri yana daga cikin fuqaha. Mun gane ko? Shi ko muhaddis idan ya kasance faqih, to ya kasance imam, saboda haka yana da wani matsayi wanda yake wanda ba iri ne ba baya da. Mun gane ko? Na'am. Saboda haka ne an kanin jayar da hadisin shi akan na Suwaidin, nashi ya zama mahfuz, na Suwaid ya zama shaz. Mun fahimta? Saboda wannan matsayin da ya kai ya wuce Suwaidin da shi. Wannan Mubarak da kuma Abdullahi ibn Mubarak wa Shafi'i da Imam Shafi'i, dukkaninsu suna da wannan ra'ayin. Wa Ahmad da Imamu Ahmad, wa Ishaq da Ishaq ibn Rahuya, ya rauna duk suna ganin cewa annal gulama, cewa shi yaro ƙarami, idan tamala 15 sana, idan ya cika shekara 15, fa hukumuhu hukumin rijal, to hukuncin shi kawai hukuncin mazaizai, za a hana shi shiga gida, za a iya da shi jihadi, za a iya sa shi duk abin da ake iya sa baligi. Ina fatan mun gane. Wani ihtalama, a idan yayi makwalki qabla 15, amma idan yayi makwalki gabanin shekara 15, domin ana iya samun haka, fa hukumuhu hukumin rijal, to hukuncin shi ga wannan lokacin kuma yana da hukuncin mazaizai. Ko da 13 yayi mafalki, ko da 14 yayi mafalki, to yana daga hukuncin mazaizai, za a wajabta mai azumi ya cika shi, za a nisantar da shi daga inda bai kamata ya shiga ba na gidajen mutane. Ina fatan mun gane. Wa qala Ahmad wa Ishaq, Imamu Ahmad da Ishaq ibn Rahuya suka ce lil bulugi thalathu manazil, balaga tana da matakai guda uku. Bulugu 15, ko dai ya kasance yaro ko yarinya ta kai shekara 15, ko ya kai shekara 15, a ihtilam, ko kuma mafalki, yaro ko yarinya ta yi mafalki ko ya yi mafalki, fa in lam yu'raf sinnuhu, idan ba a san shekaru ne ba, wala ihtilamuhu, sannan ba a san mafalki ne ba, shi bai yi mafalki ba, bai fara mafalki ba, ita ma bata fara mafalki ba, sannan kuma ba a gano shekarunta ba ko ba a gano shekarun shi ba, to yanzu da miza a aiki? Fal imbatu, sai a yi amfani da tsirowar gashin mara, ya'ani al'ana, shine gashin mara, cewa idan gashin mara ya fara hito mishi ko ya fara hito mata, shikenan alamun balaga ya bayyana gare shi ko ya bayyana gare ta, azumin ya zama wajibi, ya zama dole. Ina fatan mun gane. Na'am. Wallahu ta'ala alam. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abin da faɗi bisa ga daidai, Allah Ubangiji ka ba mu ladan shi nuku baki ɗai. Wanda ne kuskure, Allah ka yahe min shi nuku baki ɗai. A sai in akwai tambaya, mu sani ba ko sai